Masu kallon mu da sauraron, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV. A ‘yan uwa, akwai wani ɗan ƙarin haske da nake yi, abu guda biyu zuwa uku ya kawo ni yanzu social media nan kai tsaye nake so in yi bayani a kansu. Na farko, masu ɗaukan HIV akan wani ciwo ne na mutuwa. Hasali ka ga mutum ma ya ruɗe ya sa kan shi damuwa, ka ga wani wai har yana ma maganan gwanda ya mutu, wallahi ba daidai ba ne. Kar ku jefa kawunanku zuwa ga halaka, ku kashe kanku don saboda jarabawa ta same ku. Abu na biyu, masu maganan hepatitis, dan nakan ji wasu likitoci suna magana eh kawai ɓangaren saduwa ko jini, ba haka yake ba. Kada a yaudare ku. Ana iya samun ciwon hepatitis yayin da idan ya yi chronic, mai shi ka gaisa ma ko kuma kuka yi tsugunno a guri ɗaya, yanda ake ɗaukan su irin urinary tract infection, haka ake iya ɗaukan hepatitis. Don wasu suna magana ai kawai ana iya ɗaukan hepatitis, wai a shikenan. Hepatitis ba zai hana ku aure ba. Idan har kuna son junanku, za ku iya magance shi, ba zai hana ku aure ba. Haka masu HIV, za ka iya auren mara HIV muddin kana son ta. Za a iya aure tsakani kuma ba tare da ka ɗauka ba. Abu ne na masu ilimi, ka je ka yi bincike, ba wai da ka muke magana ba. Ku tambayi likitoci su gaya muku tsakani da Allah akan waɗannan ciwowukan da kuke ɗaga hankalinku. Ba ciwo ba ne na mutuwa, ba ciwo ba ne da za ka ɗaga wa kanka hankali. Idan an jarraba, an yi gwaji, an ce kana da shi, kar ka sa kanka damuwa, ka nemi mafita a wajen Allah, Allah zai baka mafita. A wannan bidiyon a taƙaice nake wannan bayanin, sannan akwai mafita, sannan akwai magunguna game da masu waɗannan larurorin da suke ɗaga wa kansu hankali. Wallahi ba ciwo ba ne na ɗaga hankali, kuma Allah zai baka lafiya. A ci gaba da bibiyan mu, duk inda kuke a faɗin duniya za mu iya aika muku magani. Jama'a, assalamu alaikum. Dan za ku ji ni ma hayaniya a ba yadda na saba ba, saboda matsalar ta zo min kai tsaye ne. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi.